Malam, a cikin wannan bayani da kai na ƙarshen nan, wadda jini yakan yi mata wasa ɗin ya daga cikin matsalolin da ke damun mata da yawa a yanzu.
Na'am.
To amma wasu, malam, hanyar family planning ɗin da ake ƙayyade iyali da alluran da suke amfani da su da kuma ƙwayoyin da suke sha, shi yana taimakawa sai su koma ga wannan yanayi, ba wadda ita kuma ba ta shan komai ba.
Na'am.
Akwai wannan ɗin, ban san malam yake so ka ai ka ƙara haskaka masu kallo sauro idan ya zama irin haka ne, me matsayin wannan? Kuma ban san ko malam zaka so ka haɗa tambaya da cewa akwai wayanda kamar misali yanzu kwanakin aikin hajji ko Ramadana in ya zo sukan sha wasu magunguna wanda suka hana su yin al'ada.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan ya dace ko bai dace ba?
Na'am, maganan na wannan na ƙarshe, saboda darurar aikin haji mace ta sha magani ko umra ta sha maganin da zai tsaye da jininta, ta yi ta gama ba ta samu yankewa ba, wannan ja'izi ne a shari'a.
Na Ya halatta.
Ya halatta ta sha abin da zai tsaye da jininta, ta je ta yi aikin hajinta, ta yi umararta ta ƙare, babu kowane irin laifi a kai.
Na'am.
Amma bin nisba da matan da suke shan magunguna wanda ko na family
Azumin Ramadana duk hukunci ɗaya ne, har azumin a watan Ramadana za ta iya sha ta tsaye da azumin ta ko yaya? Dan kaya bayanin aikin hajji.
har magana aikin haji, ƙwarai ƙwarai, musamman dai a aikin haji.
Eh,
Wato abin da ya sa ba zan yi magana akan azumi ba, ban taɓa ganin ƙaulin da malamai suka yi cewa ta sha dan azumi ba, amma na ga ƙaulin da malamai suka yi cewa ta sha dan aikin haji, saboda aikin haji idan ya yanke mata akwai buƙatar tarama, kuma abu ne mai wahala.
azumi bana dan azumi ba. Eh, hajji. Na'am.
Ƙila wani in ya je haji sau ɗaya ba zai ƙara komawa ba, ba da imkaniyar komawar. Kuma abu ne daga bai da halin komawa, abu ne daga shekara sai shekara ma.
Na'am, bai da yanayin da zai koma Na'am.
Ko to sai suke ganin wannan babu laifi saboda wahalar ramawar.
Na'am.
Amma azumi ba wahalar ramawa. Abin da dai zan faɗa da ƙarshe shine akan azumi ban sani ba, ban ga ƙaulin malamai akai ba, ni kuma ba zan yi hukunci ba.
Ba na'am. Akan ba na'am.
So ina roƙo duk lokacin da Allah ya sanya malamai suka ji abin da na faɗa za su taimake ni su ƙare ni, shin ya halatta ko bai halatta ba, ni ma sai in ƙaru da wannan amsar.
Eh, na kenan yanzu a dai aikin hajji ko umara za ta iya amfani ta sha.
Amma akan haji dai wannan za ta iya yi saboda na ji ƙaulin malamai akai ƙwarai da gaske.
Na'am, amma abin da ya shafi watan Ramadana, ta ce ta sha magani don ya hana ta ta yi al'ada a cikin Ramadana don kar ta sha azumi, wannan shine malace bai ga dalili akan wannan ba.
Na'am, gaskiya ni ban sani ba, dan ban ga ƙaulin wani malami da yi wannan maganan ba.
Da ya magana ba magana.
Eh, ƙwarai da gaske ban gani ba.
To yanzu za mu dawo ga magana masu shan magani na magana ƙayyade iyali ɗin nan malam. Shi ma gaskiya ya ba da guduma ko yana ba da guduma mai yawa wurin mata suna samun tsallan-tsallan al'adarsu.
Na'am.
Me malam zaka ce game da wannan?
To zan ɗan ƙara ɗauraya dai akan magana ta cewa da na yi ban ga ƙaulin wani malami ba, ba fa ina nufin babu ba.
Ina.
Ka san mutum in yayi magana wani lokaci ana ɗaukan maganan sai a mai fasar da ba haka ba.
Eh.
Ina nufin babu ba.
Eh.
In na ce babu kenan na ihada da ɓarayin da fagen ilimin. A'a, ban gani ba, ma'ana ban sani ba. Ya so da ba na ce babu ba, ta iya da akwai, ni ne ban sani ba.
Ba na. Eh.
Yawa, to wannan ƙarin bayani.
Ina. To shi ne.
A dangane da wannan shan magunguna, abu na farko da zan fara faɗa, shi shan magungunan da cancanzawar al'ada da yake jawowa, wannan wani abu ne da ya shafi likitoci.
To.
Na farko, ya kamata likitoci su faɗa shin wannan abin da yake jawowa na canzawar jini zai iya affecting cutar da mace ko ba zai iya cutar da ita ba. Idan zai cutar da ita, ya kamata a diba a samu wani wanda ba zai cutar ba.
Na.
Idan ba cutarwa ba ne ba, to ya za a yi ta iya dawowa ta daidaita al'adarta? Saboda mu al'ummar musulmi, matanmu jini yana da matuƙar matuƙar muhimmanci a wurinta.
Mm.
Jini yana da matuƙar muhimmanci a wurin mace al'ummar musulmi, kamar da na faɗa, yana da alaƙa da ibadarta, yana da alaƙa da mu'amalarta wajen auratayya da idda da sauransu. So bai kamata mu sanya harkan jinin mata ya zama wani abu wanda baya da tartibi, baya da dabt ba. Ya kamata in akwai magungunan da in mace ta sha zai bata daman family planning, amma kuma zai saita al'adarta, mu san wannan kuma mata su ci gaba da amfani da shi. Amma bin nisba da rikicewar al'adarta, Saboda shan magani, tana nan dai hukuncin mulafika ɗin nan da muka bayani. So za ta ci gaba da lissafawa, yanzu ta ga jini, gobe ya ɗauke, jibi ta ga jini, gata ya ɗauke, sai tana tarawa, tana tarawa, daga nan sai ta koma mustahaba. Amma dai kafin a tsayuwa akan wannan mawkifin, ya kamata likitoci su shigo su yi bayani, lalle kar a bar jinin mata ya riƙa wasa haka, saboda yana da matuƙar matuƙar muhimmanci.